وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na me? Na Litini, 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau shekara 1441. Lissafin Kiristoci kuma yau 27 ga watan 4, shekara ta 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na sunna, masallacin da yake ƙofar gidan Alhaji Muhammadu Kulum a cikin wannan anguwa ta Abuja Quarters, kuma a cikin wannan birni namu na Gombe, fadar jihar Gombe a ƙasarmu ta Najeriya, inda dama aka saba wannan guri ne da ake gabatar da darussa kamar sauran gurare. To kuma sai ya zama yanzu ga watan Ramadan ya kama. To watan Ramadan ya kamata a ce an yi a tafsirin Ƙur'ani, sai ya zama shekarar ta bana ga yadda abun ya faru. Duniyar gaba ɗaya tana cikin wani yanayi. Lura da wannan ya sa hukumomi suka ɗauki matakai daban-daban a gurare daban-daban, wanda daga cikin wato matakai da suka ɗauka, mu a jihar mu ta Gombe akwai dakatar da wato tafsiri a ciki da kuma haɗuwa a masallaci don gabatar da sallah, sawa'un sallah ta Juma'a ce ko kuma kamsu salawat ko ma tarawihi ko tahajjud ko ma wata mai kama da haka. Sai dai idan har ya zama mutane za su isar da saƙo, to su yi amfani da wannan damar. Wace dama ce wannan? Kafin ita gwamnatin jihar Gombe ta ɗauki irin wannan mataki nata, dama mu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mun ɗauki mataki, amma daga cikin matakan muka ce inda za a yi tafsiri ya zama a gurin da yake keɓaɓɓen guri, ba tare da barin jama'a su cika ba, ta yadda za a yi tafsirin masu ɗauka suna ɗauka, ƙarshe a sa a kafafen wato sadarwa, gidajen rediyo ko talabijin ko ma duniyar gizo. Saboda haka muka yi amfani da wannan dama, bayin Allah za su iya amfanuwa da wannan karatu da za mu yi a kafafen sadarwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Ita wannan annoba da Allah ya jarabce mu da ita, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana magani. Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya tsare su, ya ƙara mana lafiya. Waɗanda ta zama sanadinsu, Allah ya karɓi shahadarsu. Na'am. Ina ganin kasancewar wasu dalilai da suka hana mu fara tafsirin tun ranar da aka fara Ramadan, ya zama yau ita ce rana ta farko, to bai dace ya zama za mu shiga tafsirin kai tsaye ba. Ina ji ya kamata mu shiga, wato mu yi magana kan wannan matsala ɗin. In ya so sai ya zama ita ne mafarin tafsirinmu.
Idan ya zama ita ce mafarin tafsirinmu, gobe Allah ya kai mu sai mu ci gaba. Kuma da ƙarfin Allah za mu ci gaba da tafsirinmu ne da muke yi a masallacin bayan Mega, wanda yake a unguwar Herwa Gana a nan cikin garin Gombe, wanda muna cikin Suratul Muhammad, sura ta 47 in ka kamo ƙirga daga sama. Kuma mun kwana ne a ƙarshen aya ta 18, wanda za mu tashi ne a wato aya ta 19. Bari Alaramma ya karanta ta, sai mu fara akan ta. In yaso sai mu yi magana kan wannan matsalar. Daga nan kuma sai mu sha Fatiha mu tashi, kowa ya san inda dare ya mishi. Allah ya sa mu dace. Alaramma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, abin baya yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce, fa'alam, ka sani, annahu la ilaha illallahu, yadda al'amarin yake ba wanda ya dace da abauta mishi sai Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce, wastaghfir li dhanbika, sannan kuma ka nemi gafarar zunubanka, walil mu'minina wal mu'minati, ka newa wa muminai maza da kuma muminai mata gafara. Wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Allah madaukakin sarki ya san majuyarku kuma ya san makomarku. Malamai suka ce a cikin wannan aya akwai darussa guda shida. Darasin farko shine ba wani abu da ake yi sai da ilimi. Darasi na biyu shine tauhidin Allah madaukakin sarki, wajibi ne a kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. Shi abin nan. Darasi na uku shine neman gafara, istighfari. Alama Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Allah ya lulluɓe kabarinsa da rahama, yake cewa shi musulunci gaba ɗaya abubuwa ne guda uku. Abu na farko ilimi, abu na biyu tauhidi, abu na uku istighfari. Da wannan ne Imamul Bukhari ya yi babi sukutum a cikin littafinsa, babul ilmi qabla alqawli wal amali, babin da yake karantar da sai an fara yin ilimi kafin a fara faɗa ko a fara aiki. Sai ya kawo wannan aya. Saboda haka abu na farko da ake buƙatar ɗan adam da ya zo da shi shine yayi ilimi. Shine yayi me? Yayi ilimi. Wannan wajibinka ne, babu wani uzuri da Allah madaukakin sarki zai baka da jahilci. Shi yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailul liman la ya'lam. Wailun ta tabbata ga wanda ya zama bai sani ba. Saboda haka ban sani ba ba dalili ba ne. An gane wannan? Wajibi da ya zama mutum ya yi ilimi a cikin wato harkokin addininsa kaf. Karka je wa Allah madaukakin sarki da yin wani abu wanda baka sanya ake ciki ba. Allah madaukakin sarki a Suratul Isra'i yake cewa, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce, wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka hau abin da baka da ilimi a kansa, kar ka yadda ka ji ka akan wani abu da baka da ilimi a kansa. Shine ma'anar wala taqafu. Kada ka yadda ka tsaya kan wani abu wanda baka da ilimi a kai. Idan ka tsaya wa me zai faru? Sai Allah ya ce, inna sam'a Lallai ji da kake yi ko kunne, wal basara, gani da kake yi ko kuma ido, wal fu'ada, zuciya ko kuma aikin da zuciya take yi na tunani, gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya ce kullu ula'ika, duk waɗannan da ka gani, kana anhu mas'ula, sun zama ababen yin tambaya ne dangane da wannan abin da kai. Sai an tambaye ka me yasa ka aikata. Shi yasa mai Ahdari, Allah ya gafarta masa, yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Ba halal ba ne mukallafin mutum ya aikata aiki. In dai ka san kai mukallafi ne, ba halal ba ne ka aikata aiki. Me ake cewa mukallafi? Mukallafi shine wanda ya haɗa abubuwa guda uku. Na farko, ya zama ya balaga. Na biyu, ya zama da hankalinsa. Na uku, ya zama da auren musulunci ta same shi. To in ya zama haka, ya zama mukallafi. To ya ce ba halal ba ne wajen mukallafi ya zama ya aikata aiki har sai ya san hukuncin Allah cikin aikin. Idan aka ce ba halal ba ne, me ake nufi? Ana nufin haramun ne kenan. Idan ka aikata aiki ba tare da ilimi ba, baka san hukuncin Allah a cikinsa ba, kai kana sa ran za a baka lada, a hannu ɗaya kuma za a baka zunubi. Ban sani ba ko kun gane. Sai zama za a baka zunubi, domin idan mutum ya aikata haramun, me ake bashi? Zunubi ake bashi. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Abu na biyu sai tauhidin Allah. Tauhidi, malamai suka ce tauhidin kansa, wannan aya ta nuna ilimi ya fi shi, dan Allah ba zai karɓi tauhidin ka ba sai da ilimi. Dole ka yi ilimi ka gano ya za a yi. Duk da cewa shi tauhidin ba lallai sai ka yi ilimi za ka samu shi ba, amma sai ka yi ilimi za ka fahimce shi, ka ci gaba da riƙe shi. Ina fata an gane wannan. Sannan sai ka ci gaba da neman gafarar zunubai. Wannan ayar tana nuna mana cewa dukkan wani abu da ake yi a duniya gaba ɗaya, duk abin da kaga ana yi, matuƙar ba ilimi ba ne, matuƙar ba tauhidi ba ne, to sunansa istighfari. Sallah istighfari ne, azumi istighfari ne, zakka istighfari ne, aikin haji istighfari ne, sada zumunci istighfari ne, cika alkawari istighfari ne, ba da amana istighfari ne, faɗin gaskiya istighfari ne. Duk wani aiki da kasan za ka yi na alkhairi istighfari ne. Shi yasa Ibnul Qayyim ya ce musuluncin gaba ɗaya abu uku ne. Abu na farko ilimi, na biyu tauhidi, na uku istighfari. Abin da zai nuna haka shine hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yadda. Abu Hurairah yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake ce mana, yanzu a ce kowane ɗayan ku akwai kogi a ƙofar gidansa, yakan shiga cikin wannan kogin ya yi ninkaya, ya yi nitso, ya yi wanka har sau biyar, five times a day, kuna ga akwai abin da zai saura a jikinsa na datti? Suka ce ba abin da zai saura. Mutumin da yake wanka sau biyar a cikin kogi, ya manzan Allah, ba abin da zai saura na datti a jikinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to kamar haka salloli biyar suke akan ku dangane da zunubanku. Wannan yana nuna sallah mai istighfari ce. An gane wannan? Har yanzu akwai hadisin Abu Huraira da yake cewa salloli guda biyar, kowace tsakaninta da uwarta, mukaffiratun lima bainahunna, masu kankarewa daga abin da ya gudana tsakaninsu na zunubi. Sai ya ce juma'a zuwa juma'a tana kankare abin da ya gudana a tsakiya. An gane wannan? Sannan sai ya ce Ramadan zuwa Ramadan yana kankare abin da yake tsakaninsu. Kaga wannan yana nuna su gaba ɗayansu istighfari ne. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. Na'am. To kaga istighfari kuma shine yake kare wa mutane mai matsaloli, ya kare musu annoba, ko ba haka ba ne? Ya kare musu damuwoyi, saboda duk sababin matsalolin duniya gaba ɗaya zunubi ne. Allah madaukakin sarki ya gaya mana al'ummomin da suka gabata da ya hallakar, ya ce wa kullan akadhana bi zambihi.
فكلا أخذنا بذنبه.
Na'am.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Wa minhum.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Wa minhum.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Wa minhum.
ومنهم من أغرقنا.
Wa ya zalunce su?
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Bayan Allah ya ba mu labarin al'ummomin da suka gabata ya hallaka su, sai Allah madaukakin sarki ya gaya mana, dan karkai wani tsammani mummuna wa Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fa kullan akadhana bi dhanbihi, Dukkaninsu mun kama kowannensu ne da zunubansa, in ji Allah madaukakin sarki. Kowanne da zunubinsa muka kama shi. Sai ya ce faminhum, daga cikinsu, man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda muka turo mishi wato duwatsun azaba daga sama. Suwaye? Irin mutanen Annabi Lut alaihi salatu wasalam, masu auren jinsi, namiji ya nemi namiji dan uwansa, mace ta nemi mace yan uwarta. Da suka yi irin wannan aiki, annabin su ya musu wa'azi, ba su yadda ba. Allah maɗaukakin sarki ya turo wasu mala'iku guda biyu, ya ce su kafa ƙugiyarsu, ɗaya ta can gefen, ɗaya ta can gefen, su ɗago ƙasar gaba ɗaya. Sai da suka tugo ta tun daga ƙarshen ƙasa, suka ɗaga su sama. Malamai suka ce sanda suka fara jin tasbihin mala'iku, sannan Allah maɗaukakin sarki ya sa aka buɗe jahannama. Da aka buɗe jahannama, sai aka kife su upside down, da haka kowa zai faɗa jahannama ne a cikinsu. Sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya sa mala'iku, kafin a kifar da su, sai Allah ya sa aka kirgo, mala'iku suka kirgo wasu duwatsu daga gidan, daga wutar jahannama, adadin wayannan mutanen, kowa daga cikinsu da sunansa akan dutsen. Allah madaukakin sarki ya sa kowa aka jefe shi da wannan dutsen. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Allah ya ce faminhum man arsalna alaihi hasiba, daga ciki akwai wanda muka aiko mishi dutsi na azaba, inji Allah madaukakin sarki. Sai ya ce wa minhum, daga cikinsu kuma, man akadatu saiha, akwai wanda tsawa ta kama shi. Irin mutanen wa? Irin mutanen Annabi Salihu. Mutanen Annabi Salihu, Annabi Salihu ya musu wa'azi saboda yadda suke yi da dukiya, suna cutar mutane wajen dukiyoyi, su nasu kawai suka sani. Komai na mutane in za su yi, za su yi ƙoƙari ya za su tauye, amma nasu ya za su yi su ci gaba, kullum lissafin su kenan. Irin wannan shine irin kasuwancin su. Annabi Salihu ya musu wa'azi, ya ce da su su daina shirka da Allah, sannan su daina zaluntar mutane a cikin dukiyoyinsu. Suka karyata Annabi Salihu, suka ce sai ya kawo musu aya. Allah ya aiko mishi taguwa, ƙarshe suka kashe taguwar. Allah madaukakin sarki ya ce an ba su kwana 3, ka gaya musu kwana 3, mai kuɗi ya kashe kuɗinsa, mai riguna ya sa rigunansa, mai gidaje ya yi ƙoƙari kowane gida ya kwana, mai gadaje da yawa ya yi ƙoƙari kowane gado ya je ya hau, mai ko me kake da shi ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi a cikin wannan kwanaki guda 3. Cikin wayannan kwanakin guda 3, kowa ya jira ya ga abin da zai faru. Da rana ta uku ta cika, suna so su kura Annabi Salihu, sai Allah madaukakin sarki ya sa mala'ika guda ɗaya sai ya musu tsawa. Yana musu tsawa, kowa sai zuciyar shi ta goce daga inda yake, daga nan kawai aka darkake su. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum man akadathu saiha, sai ya ce wa minhum man khasafna bihi al-arda, daga ciki akwai wanda muka kisfe ƙasa da shi, inji Allah madaukakin sarki. Shi aka shafe ƙasa da shi, kawai yana cikin ƙasa, ƙasa ya rinka nitsewa kawai. Irin Ƙaruna da ya tara dukiya sai ya fara girman kai, yana alfahari, yana jin shi shine wane, shi shine wane. Allah madaukakin sarki ya ce me? Ya ce ƙasa ta kama shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya shiga ƙasa, Allah madaukakin sarki ya danna shi. Ya inganta a hadisi a cikin littafin Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin al'ummomin da suka gabace ku akwai mutumin da ya zo ya wuce, yana tafiya yana girman kai, yana tafiya yana girman kai, bai gushe ba, Allah madaukakin sarki ya sa ƙasa ta kisfe shi, yana ta tafiya cikin ƙasa har yanzu ba zai tsaya ba sai ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare mu. Irin wayannan Allah madaukakin sarki ya ce mun kama su da me? Mun shafe ƙasa da su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum man agaraqana, daga cikin su akwai wanda muka nitsar da shi a cikin ruwa. Irin mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya turo ruwa ta sama da ta ƙasa suka nitsar da su, su ne ajalin su. Irin mutanen Fir'auna, wanda Fir'auna da shi da bataliyarsa suka biyo Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki sa Annabi Musa ya daki teku, ƙofofin hanyoyi suka buɗe mun suka wuce, Fir'auna ya shiga da mutanensa aka hallaka su. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Bayan Allah ya ba mu labarin wayannan mutane, ƙarshen ayar ma sai yake cewa wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah fa bai kasance wanda zai zalunce su ba. Kar ka ɗauka zaman da Allah yake ne ya zalunci bayi ne. An gane wannan? Shi yasa aka wannan lamun din, wa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah madaukakin sarki bai kasance dan ya zalunce su ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walakin kanu anfusahum yazlimun, haka ne? Sai dai sun kasance kawunansu suka zama suna zalunta. Ta yaya? Saboda aikata zunubai da suke. Allah ka tsare mu, Allah ka raba mu da aikata zunubi. Don haka wannan ayar ta mana ishara cewa duk inda ga mutane Sun samu matsala, me ya ja musu? Zunubansu ne suka jawo musu. Wannan fitina da ta faru, annoba, wato fitina ce, kuma zunubai ne suka jawo ta. Babu maganin zunubi kuma sai me? Sai istighfari. Menene istighfari? Wannan aya ta nuna mana shine bin Allah sau da kafa. Allah ya ce a bari, sai a bari, ko ba haka ba? Allah ya ce a yi, sai a yi. Yin zai sa Allah madaukakin sarki ya kawo ɗauki. Wannan shine abin da ya dace. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Hadisi ya tabbata, na Aisha take cewa na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da annoba, sai ya ce annoba wani nau'i ne na azaba da Allah madaukakin sarki yake turowa zuwa ga wasu bayansa. Da wannan ne Allah madaukakin sarki yake ɗaga darajar wasu daga cikin bayansa da wannan annoba din. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda annoba za ta sami, za ta faɗo, sannan sai ya tsaya inda yake, ya yi haƙuri, ya nemi lada tare da tabbacin cewa wato ba abin da zai same shi sai abin da Allah maɗaukakin sarki ya hukunta mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu wannan face sai Allah maɗaukakin sarki ya bashi ladar shahidi. An gane wannan? Malamai suka ce a nan Allah maɗaukakin sarki yana aiko annoba a matsayin azaba da annabi ya faɗa, ma'ana wasu bayan Allah ne suka tsokani Allah, suka wuce iyakar Allah, suka ki tsayawa inda Allah maɗaukakin sarki ya tsayar da su, sai Allah maɗaukakin sarki ya aiko azaba saboda ya azabtar da su. Allah maɗaukakin sarki kuma da wannan ne yake ɗaga darajar wasu daga cikin bayinsa. Kamar ya yake ɗaga darajar wasu daga cikin bayinsa? Malamai suka ce waɗanda Allah yake ɗaga darajar su daga cikin bayinsa sun kai kashi uku. Kaso biyu a cikin da'irar musulunci suke, kaso ɗaya kuma a cikin da'irar kafirai, waɗancan da suka tsokani Allah daga cikinsu ne take. Lokacin da Allah ya kawo azabar, to wasu daga cikinsu sai wannan azabar ta zame musu wa'azi, sai su gano cewa ba wanda ya kamata a bi sai Allah madaukakin sarki, sai su dawo zuwa ga Allah. Kamar yadda yanzu idan kuka kalli duniya, akwai da yawa daga cikin kafiran duniya da suka sallama wa Allah madaukakin sarki, suka gano shi kadai ne, suka gane ashe harkar technology da suke magana ƙarya ne, duk wani ilimin da suke magana ashe zancen banza ne, duk wani defense da suke cewa suna da shi babu, shirme ne, duk wani ƙarfin tattalin arzikin da suke cewa suna da shi ashe shirme ne. Shi yasa idan ka kalli ƙasa irin America, idan ka kalli ƙasa irin Burtaniya, suka fara tunanin to ya kamata a koma wajen Allah madaukakin sarki. Ta ya za a yi a koma da rufe kulob kulob da mashaya, a rufe su? Sai aka wayi gari shugaban ƙasar America, wanda ake ga shi ya fi kowa ɗagawa a zahirance a yanzu, aka nuna shi duniya ta gani, gashi yana sauraron tafsirin Alkur'ani mai girma, ana fassara mishi ayoyin Allah madaukakin sarki yana ji. Ƙasa irin China, wadda ta shahara wajen cuta da babakere da takura al'umma musulmai, wanda kowa ya san misali abin da ya faru a bara, wasu musulmai da suke ƙasar da suka yi azumi, irin azabtar da su da aka rinka yi saboda suna azumi. Amma sai an wayi gari wannan ƙasar a yanzu a duniya ana ganin ita ce ƙasar da tafi kowace cinikin Alkur'ani a duniya. Irin yadda ake sayan Alkur'ani, da an kai shi ƙasar ake wawarsa, kowa yana ɗiba. Me kaga wannan ishara ce ta cewa sun fara fahimtar ina aka dosa, sun fara fahimtar Allah madaukakin sarki. Ƙasa irin Italy, wacce ita ce cibiyar karuwanci ta duniya, inda ana maganar karuwanci to Italy ita ce santa, sannan ita ne cibiyar Kiristiyanitin duniya take. An kai mutanen ƙasar sun gamsu, sun ce ba abin da ya kamata a yi sai a koma wajen Allah madaukakin sarki. Har shi Papa Roma John Paul suna ganin kawai shirme ne, kawai Allah ya kamata a kama. Wasu daga cikinsu da ba su gane ba suna ganin kuɗi da aka allantar ake ta neman su, ashe ba su da amfani, suke fitowa bakin titi suna watsar da kuɗin. Wasu da Allah madaukakin sarki ya taimake su ya ganar da su, sai su rinka zuwa gidan talaka su je su aje mishi tarin kuɗi su fito, suna neman Allah madaukakin sarki ya kawo musu ɗauki. Da irin wannan ne Allah madaukakin sarki yake ɗaga darajar wasu daga cikin bayi. To wanda Allah madaukakin sarki ya sa suka samu kansu cikin kafirci amma suna laluben hanyar Allah, sai Allah madaukakin sarki da irin wannan annobar sai ya sa su gane hanyar Allah madaukakin sarki. Wannan su ne kaso na farko da Allah madaukakin sarki kan ɗaga darajar su. Guda biyu kuma musulmai ne. Na ɗaya daga cikinsu wasu mutane ne da Allah madaukakin sarki yake da sirri tsakanin shi da su, suke ƙaunarsa yake ƙaunarsu, suke iya ƙoƙarinsu cikin hanyar Allah madaukakin sarki. To sai Allah madaukakin sarki ya sa wannan annobar sai ta zama sanadinsu.
Idan ta zama sanadinsu, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda annoba ta zama sanadin mutuwarsa, to shi shahidi ne. Sai Allah madaukakin sarki ya daga darajar irin wannan bayin da me? Da mutuwar shahada. Allah ka arzuta mu da mutuwar shahada. Kaso na uku, su kuma wasu musulmai ne waɗanda ba su da kyakkyawar sika da Allah madaukakin sarki, suna da wasu ayyuka da suke yi na sabawa Allah da sauransu. Sai Allah madaukakin sarki ya ba su assignment. Idan suka ci wannan assignment din, sai Allah madaukakin sarki ya promoting nasu. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan annobar ta zo, sai mutum ya tsaya inda yake, sai ya yi haƙuri, ya nemi lada tare da tabbacin ba abin da zai same shi sai abin da Allah madaukakin sarki ya hukunto mishi. To irin wannan shine assignment din. Na farko, ka yi haƙuri daga dukkan harkokinka, ka tsaya inda kake. Na biyu, ka yi haƙuri. Na uku, ka nemi lada. Na hudu, ka riƙe tauhidinka. Ba wasu bane suka danno maka cutar, a'a, Allah madaukakin sarki ne ya ga dama ya kawo ta. Ba abin da zai same ka sai abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta. Ina fata an gane wannan. Wanda ya dage ya ci wannan jarrabawar har aka yaye cutar, ko bai samu shahada ba, Annabi ya ce Allah zai ba shi ladar shahidi. Allah ya sa mun gane. To idan muka kalli wannan hadisi, to zai nuna mana ta hannu ɗaya akwai wani abu da ya kamata mu gode wa Allah madaukakin sarki a kansa, mu yi jinjina wa Allah madaukakin sarki, kuma mu gane wata nasara da muka samu a cikin wannan addini a wannan lokaci. Sannan abu na biyu da ya kamata, akwai abin da ya kamata mu yi Allah wadare da shi, mu yi kaico da shi, mu yi tir da shi. Abu na farko da ya kamata mu gode wa Allah madaukakin sarki a kansa shine da Allah madaukakin sarki ya kawo mana wannan annoba, ya jarrabe mu da ita, muna musulmai masu imani. Wani abu ne da ya kamata mu gode wa Allah madaukakin sarki. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kashe mu da wannan imani. Sannan Allah madaukakin sarki ya nuna mana fawarsa, wanda a duk duniya yanzu duniya ta yarda da fawar wannan. Wani albin alfahari ne a wajenmu. Idan ka san me ake cewa sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kai a yanzu a 'yan shekarunka baka taɓa ganin lokacin da duniya ta hau network na sunna irin wannan lokacin ba. Domin duk fatawoyin da ake bayarwa tun daga waccan majalisar da ake cewa ta Ɗinkin Duniya, kama har abin da mutanen ƙasashen da aka ce sun ci gaba suke yi, mafi yawa fatawoyi ne da suka dace da sunna. Misali, cewa ka tsaya inda kake, ka yi haƙuri, ka nemi lada, fatawar waye? Fatawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Don haka sunna ce. Mu a wajen mu maraba ya kamata mu yi da wannan, mu gode wa Allah da Allah madaukakin sarki ya kawo mu lokacin da dole sai an kwatanta bin sunnar annabin mu. Wannan shine abu na farko. Idan aka ce zauna gidanka, wannan zaunawa gidanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi menene mafi alkhairi a wannan duniya, wani guraren zama ne mafi alkhairi? Yace su ne guda biyu, ɗakin Allah ko kuma gidanka. Wuraren zaman da suka fi ko ina sharri su ne kasuwanni ko kuma bakin titi. To tunda wannan shi ya fi alkhairi aka ce a zauna, yanzu wannan karantarwar manzan Allah ce ko ba karantarwar manzan Allah ba? Karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Dangane da maganar a wanke hannu, hadisi ne ingantacce. Abu Huraira ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya farka daga bacci, to ya wanke hannunsa sau uku kafin ya nutsar da shi cikin ruwa, ma'ana kafin ya fara wata mu'amala da zai yi. Sai ya ce li'annahu la yadri aina batat yadahu, saboda bai san ina hannun ya kwana ba, me da me ya taba hannun bai sani ba. Da Annabi yana fassara mana wannan hadisi a aikace, sai muka ga idan ya zo zai yi sallar asubahi sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan ya zo zai yi sallar duha sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan ya zo sallar azhar sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya yi me? Sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan ya zo zai yi sallar la'asar sai ya yi me? Sai ya yi alwala, kafin ya yi alwalar sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan ya zo zai yi sallar magariba sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya yi me? Sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan ya zo yin sallar isha'i sai ya yi me? Sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan Annabi ya zo zai kwanta sai ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya yi me? Sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadu da iyalinsa, yana buƙatar ya sake kwantawa da iyalinsa, sai ya tashi ya sake ya yi alwala, kafin ya yi alwala sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci abinci sai ya wanke hannunsa sau uku. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani aiki sai ya wanke hannunsa sau uku. Wannan ya nuna cewa fatawar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce ake bi cewa a wanke hannu. Mu cewa a wanke hannu wajen mu musulmai, wannan ba bakon lamari bane.
Ba fatawar wani likita ba ne, a'a, fatawa ce ta shugaban likitocin duniya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ma nasara ne a wajenmu. An gane wannan? Cewa idan aka zo gaisuwa da ake yi a yi musabiha, wannan musabiha din da ake yi ɗin nan a daina, cutar na iya yaɗuwa ta wannan gurin. Wannan din bai saba wa shari'a ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ayari mutanen ƙauye sun zo wajensa don su jaddada mubaya. Cikin su akwai wanda yake da cutar albaras. Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan suka zo suka yi hannu da Annabi, ya karɓi mubaya su. Wancan zai ƙara so, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka tsaya inda kake, ka yi haƙuri, mun karɓi mubaya ka kuma muna maka fatan alkhairi." Wannan yana nuna idan cuta aka gano za a iya kamuwa da ita ta hanyar gaisuwa, za a iya bari kenan. Ina fata an gane wannan. Kaga wannan ma sunnar Annabi mu ce. Da haka zafin kai ne ka ce a kai dole sai ka gaisa, ai an gaisa an gafarta. A'a, mutane suna yi wa Allah mummunar fahimta ne. Allah ba mutum ba ne. Shi mutum idan ya saka ka aiki, shine in baka yi aikin ba, ba zai biya ka ba. Amma shi Allah idan ya ce ka yi aiki, sai ka haɗu da wani abu ya kawo ma cikas, ya ɗaukan maka overtaking, ya hana ka yin aikin, to Allah zai baka ladar ba gara ba zago. Abin da yake nuna haka, manzan Allah ya ɗebi sahabbansa za su tafi umura. Da suka je, kafiran Maka suka tare su, suka tare su a wani guri da ake cewa Hudaibiya. Aka zauna gurin, suka ce ba za su shiga ba, ko manzan Allah ya yadda, aka dawo. An karɓi ibada su ko ba karɓi ibada su ba? An karɓi ibada su ta umura. Tattare da cewa in manzan Allah ya ce sai an shiga, sai an shiga din. Yana da zaratan da za su tashi a tada jijiyar wuya, kuma dole sai an yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda kuma aka dawo, don ya nuna wa mutane yadda addini yake da irin yadda rahamar Allah madaukakin sarki take. Suna da lada. Sannan har yanzu manzan Allah ya ɗebi sahabbansa, wata rana sun tafi yaƙin Tabuka. An je an yi kwana 22. Lokacin da suke dawowa sun hango garin Madina, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mutane a garin Madina, ba su tsallake ko rami ɗaya ba, ba su hau ko tudu ɗaya ba, face kuma suna tare da mu a cikin lada. Sahabbai suka ce, "Ya manzan Allah, duk wannan aiki da muka je muka yi, muka sha wahala, kwanaki ba ma gidajenmu." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Mana'ahumul uzuru, uzuri ne ya hana su su je. Suna da wani uzuri, hankalin su na wajen mu, amma dalilin dole ne ya hana su zuwa. Don haka suna da lada irin tamu." An gane wannan? Don haka duk lokacin da ka zo za ka yi aikin Allah sai aka tare ka, a kar ka damu, ba gara ba zago, ladarka. Ban sani ba ko kun gane. Allah ya sa mu dace. Na'am, kaga idan ka kalli wannan, galibin su karantarwa ne nawa? Karantarwa ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan cin kashin da ake yi wa musulmai a duniya yanzu, dalilin wannan da yawa an bari. Da yawa wanda ya yi wa musulmai mummunar fahimta ya kyautata fahimtarsa, ko da bai bar addininsa ba, ya aje makaman faɗan. Haka ne ko ba haka ba ne? Kaga wannan nasara ce. Wannan wani abu ne da ya kamata mu yi wa Allah jinjina akan sa, mu gode wa Allah madaukakin sarki. Na'am, sai dai a hannu ɗaya kuma akwai abin kaico, akwai abin tir da ake yi. Zafin zuciya ya sa da yawa daga cikinmu suna samun matsala, da yawa daga cikinmu suna samun matsala dangane da matakai da gwamnatoci suke ɗauka na a killace gari ko a tare mutane. Ni ba na ganin wannan a matsayin kuskure, saboda fatawar annabin mu ce. Idan aka yi haka, taimakon mu aka yi. Gwamnatoci ne yanzu suka ba da umarni su ma su sauke nauyin da ke kansu. An tirsasa musu bin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ko suna so ko ba sa so. Saboda haka wannan ci gaba ne. Malamai da suke suka su waɗannan malaman, wani abu ne da ya kamata a ce wani abu ne da bai dace ba, wanda suna magana don me za a killace mutane alhali ba a bawa mutane abinci ba. Duk lokacin da aka ce ka tsaya inda kake, ka yi haƙuri, wannan gurin babu shakka an takura ka, babu shakka ka samu matsala. To amma wa ya takura ka? Annabi Muhammad. Shi ya ce ka tsaya inda kake, ko wani ya ce? Shi ya ce. Sannan ya ce ka yi haƙuri saboda akwai matsala, ko ba haka ba? Ya ce ka nemi lada. Kaga Annabi ne ya ce. To a cikin wannan hadisi ina Annabi ya magana da a ba da abinci? Ina aka ce sai an baka abinci? Ba wanda ya ce sai an baka abinci. Allahumma gwamnatoci kawai sun sauke nauyin da yake kansu ne. Ni a fahimta ta, malaman da suke magana dangane da wannan, to cikin uku ɗaya, sun kasu gida uku. Gida na farko, ko dai neman shahara da so, a'a sai an burge, saboda mutanenmu suna buƙatar su ji an taɓa gwamnati, an caccake ta, sannan sai su yadda da kai, su ce kai malami ne mai faɗar gaskiya. Wannan shine abu na farko.
Wannan matsalar ita ce ta kai mu ga halin da muka shiga, Shi'a ta samu gindin zama a ƙasar, domin abin da ta zo, ta zo ne da wa'azin zagin shugabanni. Sai muka ɗauka wa'annan su ne ba su da tsoro, masu faɗin gaskiya. Ashe asali ba shugabannin da kuke gani ba ne wa'annan. An tsallake wa'annan shugabannin, har shugabannin ku addini, har sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Haka ne da wannan abin nan Boko Haram ta fito, wa'annan kawariji na wannan zamani, da wannan suka biyo, masu kishin addini da yawa suka bi su, suka ɗauka gaskiya suke faɗa. Sai da tafiya ta yi tafiya aka gane su waye su. Saboda haka da yawa daga cikin masu irin wannan ra'ayin za ka samu neman shahara ne da neman girma, a ce sun iya magana, sun burge, su kaɗai suke iya faɗa wa gwamnawa ne ko sarkiwa ne ko shugabawa ne magana. Wannan shine kaso na farko. Kaso na biyu kuwa malamai ne masu wa'azi, amma jahilai ne a aƙidar Ahlus Sunna. Jahilai ne a me? A aƙidar Ahlus Sunna. Wannan ne yasa suke maganganu masu zafi don su kausasa harshe wa mutane, su sa mutane tawaye, wanda a cikin aƙidar Ahlus Sunna babu wannan a ciki. Ina fata an gane wannan. Kaso na uku su ne mutanen da malamai ne kuma ba wai neman shahara ba ne, a'a, zafin zuciya ne yasa suka rudu. Domin duk lokacin da abu mai zafi ya zo irin wannan, to mutum yana ɗaukar zafi, zai iya yin abin da ma wato ba daidai ba, sai bayan ya yi bincike sai ya gano. Ina fata kun fahimci wannan. Saboda haka akwai irin wannan daga ciki, akwai manya-manyan malamanmu. Ba abun mamaki ba ne a ce maka an samu wannan ruduwar, saboda ni a iya sani na, wannan duniya tunda take ba taɓa samun ruduwa ciki kamar wannan lokacin ba. Duk inda ka samu mutane sun kai 10 a guri, to kowa da fahimtarsa akan matsalar. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo irin wannan. An gane wannan? Misali daga ciki akwai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda Dr. Sani malami ne, kuma malami ne da muke kyautata mishi tsammani ƙwarai da gaske. Allah madaukakin sarki ya ƙara tsare shi, Allah ya taimake shi a cikin harkokinsa na daidai, inda yake kuskure Allah ya kare shi, ya raba shi da wannan, ya gafarta mishi. Yake cewa killace mutane, ka killace mutane baka ba su abinci ba, to wannan akwai matsala. Sai ya yi kiyasi da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mace ta ɗaure kyanwa a gidanta bata bata abinci ba, kyanwa ta mutu, da wannan ya sababa mata shiga jahannama. Kaga wannan kiyasi dakta yayi, amma wannan kiyasin in ka auna shi da wannan matsalar, kiyasun ne ma alfarik. Me yasa? Kuliya bata da irin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya ce ta tsaya a gida ta yi haƙuri ta nemi lada don wannan matsalar ta zo. An gane wannan kenan. Kuliya bata da wannan. Sannan kuliya haƙƙin abincinta ya ta'allaka ne mawa, ya ta'allaka ne ga wannan uwar gijiyarta da take bata shi, amma haƙƙin abincin mutane bai ta'allaka akan gwamnatocinsu ba. Fahimtar cewa gwamnatoci ma nauyinmu ya rataye akan su na ciyar da mu, wannan wata fahimta ce da aka sa don a canja mana tunani, wanda galibi irin gidajen rediyon BBC da birnin Cologne da gidan rediyon America da Faransa da ire-irensu su ne suka taimaka wajen yada wannan da'awar. Daga nan kuma aka rikita tunanin mutanenmu, wanda duk 'yan Najeriya majoratinsu za ka samu suna zaune suna jira gwamnati ta yi musu. An canja musu tunani, suna ganin gwamnati su za su dogara da ita, ba gwamnati za ta dogara da su ba. Wanda duk ƙasashen duniya gwamnatocin ne ke dogaruwa da talakawansu, ba talakawan ke dogaruwa da gwamnatoci ba. Ina fata an gane wannan. Wannan abin da ake taxing daga jikin talakawa shine yake riƙe gwamnatocin. Idan ya riƙe gwamnatocin a hannu ɗaya kuma, sai ya zama gwamnatocin sun samu damar gudanar da wasu ayyuka da za su iya yi don talaka ya ci moriyarsa. Allah maɗaukin sarki ya sa mun gane wannan. Don haka a iya fahimta ta, waɗan malaman da suke kausasa harshe dangane da wannan abin, suke faɗin irin wannan maganar, to gaskiyar magana kuskure ne, amma na raba su gida uku a iya fahimta ta. Dukkaninsu Allah maɗaukakin sarki ya datar da su daidai, ya shiryar da su kuma ya gafarta musu. Kurakurai da ke akwai, babu shakka gwamnatoci ɗaukar matakai da suka yi, kamar yadda na ce, ya dace da sunna, ya dace da sunna, kuma daidai ne a ɗauki matakan. Sai dai a ciki akwai abubuwa guda uku, wa'yanda abubuwan guda uku abubuwa ne na kaico, abubuwa ne na tir, abubuwa ne na ba a kyauta ba, kurakurai ne. Gwamnatocin su kalli wannan abin.
Lokacin da duniyar ta zama yanayin da ta zama, to lokacin da zaka ɗauki wannan abun, ka nemi majibinta lamarin su baka shawara dangane da lamarin. A nemi malaman addinin da suka san addini na hakika, kuma za su faɗi gaskiya, ba aljihunsu ba ne damuwarsu. A neme su, a bincike su menene addini ya tanada dangane da abin. Musamman mu a irin gwamnatocinmu na arewacin Najeriya, kamata yi su ce, ah, tunda Allah ya taimake mu duniya sun hau wannan tsarin, tsarin ma ai tsari ne da ya dace da namu. To amma dama tsoro ne da menene menene ya hana mu, muna tafiya ne a darura. To tunda an zo gidanmu, ku menene abin da kuka sani? Ku binciko mana menene, sai a tattauna a kai. An gane wannan? Kurakurai guda uku da ake yi wanda na fahimta kuskure ne. Kuskure na farko shine yawan surutu. Wannan terere da ake yi, a ce adadin waɗanda aka samu da cutar a yanzu guda kaza ne, an samu cutar ta ɓulla wuri kaza, wannan kuskure ne da rashin iya aiki. Allah madaukakin sarki ya ce la yuhibbu Allahu jahra bi su'i min alqawl.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم.
Allah ya ce la yuhibbu Allahu jahara bisu'i, Allah baya son bayyanawa daga mummunan abu, min alqawli, na daga zance, da zance ka zo ka bayyana mummunan abu, duk abin da ka san bai da kyau, Allah madaukakin sarki ya ce kar a aikata shi, kar a bayyana shi, bai yadda ba, bai so. To don me za ka yi abin da Allah bai so? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya inganta hadisi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma yayi shiru. An gane? Idan ka ce yanzu adadin members da ake tuhuma da wannan cutar ko aka samu da wannan cutar sun kai adadi kaza, ka rubuta a shafinka na Facebook ko WhatsApp ko wani abu ne mai kama da shi, ka tura wa duniya, wannan alkhairi ne ka faɗa ko sharri ne? Sharri ne. Ba wani dalili da zai sa ka faɗe shi. Shi yasa mai Ahadari ya kawo haramun ne duk abin da za ka yi na musulmi ka tozarta shi, haramun ne. A cikin abubuwan da ya jero sai yake cewa wasabbihi wa takwifihi, haramun ne ka zagi musulmi, haramun ne ka tsorata musulmi. Idan ka ce al'ummar mutanen Gombe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mu ma wannan cuta ta shigo mana, yanzu an samu mutum biyar, da Allah firgita mutanen Gombe kai ko albishir ka musu. Saboda haka ga wannan kuskure ne. An fahimci wannan da kyau? Sannan abu na gaba, Allah madaukakin sarki ya hana mu kan wannan. Ko da kai ɗin ka je ka samo wani mummunan labari, kar ka yaɗa shi, mummuna ne. Allah madaukakin sarki ce in suka je suka samu mummunan abu, sai su shiga gari suna yaɗawa. Ɗabi'ar munafikai ce. Sai ce aza'u bihi, sai su ta yaɗa shi ko. Amma Allah madaukakin sarki ce da mayar da shi suka yi zuwa ga manzo da kuma ma'abuta lamari, da an sa waɗanda suka san abin sun yi bincike a kansa. Kaga ba wata hikima ka je kai ta ba da labarin, wannan ya saba wa ka'ida. Ina ne Allah madaukakin sarki ya yadda a bayyana mummunan abu? Sai Allah ya ce illa man zulim, sai dai wanda aka zalunce shi, shi aka ba wa dama ya bayyana mummuna. Shi ma kuma a gurare guda biyu, ya ga wannan da zai kwata mar haƙƙinsa, ma'ana hukuma, ya faɗa masu don a kwato mishi haƙƙinsa, an ba shi dama, an yadda ya faɗa mummunan. Na biyu, ya ga wannan da ya zalunce shi yana mu'amala da wani, to kar ya amince da shi ya cutar da shi, sai ya gaya mishi halin da ake ciki. Wannan shine inda aka ba shi dama shi ma ya bayyana mummuna, amma Allah bai yadda a bayyana mummunan abu ba. An gane wannan? Malamai suka ce faɗin magana, kyakkyawar magana, na daga cikin dalilin da zai sabbaba Allah madaukakin sarki ya kawo ɗauki, ya kawo gyara. Duk matsalar da ta shafi al'umma, idan al'umma suka yi shiru suka ɓoye mummuna, to wannan zai sabbaba Allah madaukakin sarki ya kawo masu ɗauki. Ina fata an gane wannan. Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Me zai faru?
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku yi takawar Allah madaukakin sarki, Wa qulu qawlan sadida, ku rinka faɗin magana madaidaiciya, magana kyakkyawa, ba mummunar magana ba. Idan kuna faɗin magana kyakkyawa, sai Allah ya ce yuslihi lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku. Ashe wannan zai zama sababi na me da zai sa Allah madaukakin sarki ya gyara mana, ko ba haka ba? Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku zunubanku in kuna faɗin magana kyakkyawa. Dama zunubi ne ya jawo abin, sai aka gafarta mana, ba sai a yayi ba. Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda yawa Allah da manzan Allah da'a, wannan ya rabauta kuma rabo babban rabo. Allah madaukakin sarki ka rabautar da mu. Na'am, dan haka muna fahimtar rashin iya aiki ne likitoci su gano cewa wannan mutumin yana da ita, sannan su bari wannan report ɗin ya fita duniya kowa ya sani. Rashin iya aiki ne jami'an tsaro su samu irin wannan, sannan su fito su bayyana. Wannan kuskure ne. Rashin iya aiki ne mahukunta da mulki ke hannunsu su bayyana irin wayannan abubuwa. Rashin iya aiki ne, kuskure ne, yana nuna cewa za a shiga wata matsalar daban, domin hanyoyin da za a bi Allah ya gyara haga nan ba kama layin ba. Allah ka shiryar da mu. Malamai suka ce wa qulu qawlan sadida da Allah madaukakin sarki ya faɗa, to hanyoyi ne guda uku. Hanya ta farko akan wanda ake shugabanta, hanyoyi guda biyu akan wanda shine shugaba. Duk lokacin da wata matsala ta faru, Allah ya ce wa waɗanda ake shugabanta su mayar da abun zuwa ga shugabanni, kar su yi ta yadawa. Kar ka yadda ka rubuta a shafinka, ba lada kake samu ba, zunubi kake samu. Kar ka yadda ka zauna a majalisa kana ba da labari, yanzu adadin mutanen da ke akwai a Gombe sun kai kaza. Har majalisa majalisa ake yi. Wani kawai ya tashi gari ya waye yana buga wa dan uwansa waya yana tambayarsa, nawa ne yanzu adadin mutanen Gombe? Kaza ne, Bauchi kaza ne, abin nan kaza. Wannan rashin iya aiki ne, bai dace ba. An gane? Kuma ya saba wa ka'ida kai mutum talaka kai wannan abu. Su mahukunta ya saba wa ka'ida, suna da hanyoyi guda biyu. Duk lokacin da matsala ta faru, to ana so shugaba ya ɗauki abubuwa guda biyu. Abu na farko shine bayan ya takura kansa, bai faɗa wa kowa ba sai wanda abin ya jibinta, ya za a yi maganin abin, to ya yi wa waɗanda yake shugabanta albishir. Ko da sun samu satar ansa cewa abin ya faru, shugaba ya nuna musu cewa ba matsala ba ne, ba komai, kuma za su yi maganin matsalar. An gane? Sannan abu na biyu, ya kyautata wa Allah maɗaukakin sarki tsammani, ya mayar da lamarin wajen Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya kawo ɗauki. Wannan shine abin da ke faruwa. Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tafi da mutanensa don ya tsallake teku, Fir'auna ya ebi bataliya sai bisa don ya ritsa su. Annabi Musa ya isa bakin teku shi da mutanensa, teku ya tare, suka rasa hanyar wucewa. Can sai ga Fir'auna. Lokacin da Fir'auna ya zo, wannan suka ga wancan, wancan suka ga wancan. Allah madaukakin sarki ya ce:
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Allah madaukakin sarki yake cewa lokacin da jama'a guda biyu suka ga juna, qala ashabu Musa, sai sabon Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, mu shikenan an ritsa mu, shikenan tamu ta kare. Kaga sun firgita kenan, sun razana. Annabi Musa sai ya ce kalla, kar ku sake faɗin wannan magana. Kaga ya hana a ci gaba da wannan yaɗe yaɗen. An gane ko? Sai ya ce musu inna ma'i rabbi sayahdin, tare da ni akwai ubangiji na, kuma da sannu zai shiryar da ni. Kaga yayi wa Allah kyakkyawan tsammani, ya mai da lamarinsa wajen Allah, su kuma ya musu albishir, hankalinsu ya kwanta. To haka ake so shugaba yayi. Lokacin da Annabi Musa ya faɗi haka, sai Allah madaukakin sarki ya ce fa auhayna ila Musa.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Na'am.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce daidai lokacin da Annabi Musa ya jibinci lamarin, ya maida shi zuwa ga Allah, ya kuma yi wa mutanen shi albishir, Allah ya ce fa auhayna ila Musa, sai muka yi wa Annabi Musa wahayi. Wahayin da muka mai shine annabi rabbi asakal bahar, ga su cirko cirko bakin teku. Allah ya ce muka ce ka daki teku da sandarka. Yana dukanta kuma bai san me zai faru ba. Allah ya ce fan falaka, sai tekun ya kece. Fakana kulli firqin kaddaudil azim, sai kowane yanki na ruwa ya zama kamar wani dutse daskararre, hanyoyi guda 12.
Annabi Musa ya wuce da mutanensa, yana wucewa ya tsallake kuwa, Fir'auna ya zo ya shigo, ƙarshen shi kenan. Mun gane wannan? To kaga abin da ya kamata kenan, shugaba ya kame bakinsa, ya riƙa fitowa yana mutane albishir, ko yi haƙuri, wannan abubuwa muna iyakacin ƙoƙarinmu, kuma insha Allahu Allah zai kawo mana mafita, kuma wannan abun yadda kuke tsammanin shi bai iso haka ba. To wannan shine abin da ya kamata shugaba yayi. Wannan shine kuskure na farko. Kuskure na biyu a gurguje shine, idan ka kalli hikimomin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tsaya inda yake, to mu mun saba musu. Mun yi me? Mun saba musu. Wani hadisin daban, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan annoba ta auku gari, hadisin Abdurrahman dan Auf, idan annoba ta auku gari, kai da kake garin kar ka fita, wanda yake wajen garin kar ya shigo. Kaga wannan ya nuna mana kowane gari a kulle, kowa ya killace mutanensa. An gane? Domin idan ba mahukunta suka ɗauki irin wannan fawar ba, wani zai fita. Annabi sallallahu alaihi ya gaya mana garin da cutar take a rufe, sannan ai me? Garin da cutar bata zo ba su rufe, kar su bari a shigo. Wannan shine abin da ya kamata a yi. To kuskuren da aka yi a nan gurin, sai aka samu kuskure guda biyu. Kuskure na farko shine kamar ka ce wani abu ne da ba a so ya tsiyaye, sai kuma aka huda shi. Bayan an rufe shi, sannan sai aka huda shi. Ina ma'anar haka? Wato annoba ce ta shigo, aka samu wasu mutane guda biyar suna ɗauke da wannan cutar. Da aka samu suna da ita, sai aka samu wani ɗan jihar Borno ne, sai aka ɗauke shi aka kai shi Borno biyu, alhali su ba su da ita. Wannan ya saba wa manufar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta killace guri. An gane wannan? Wannan kuskure ne, a ce a ɗauke shi a kai shi can, kamar an ɗauki marar lafiyar ne yanzu an kai shi can. An gane? Kaga rufewa ba ta yi amfani ba. Kamar yadda abin da ya faru a jihar Kano, Jigawa ba su da shi, aka ɗauki ɗan Jigawa da aka samu aka kai musu, kamar an ɗauki cutar ne an kai ta. Kaga an killace, killacewar ba ta yi amfani ba, an buɗe ta wani wuri kuma ta tsiyaye. Kamar yadda daga jihar Kano aka samu mai ita kuma aka ta kai shi Adamawa, Adamawa ba su da shi sai da wannan. Wannan duka kurakurai ne, kamata yi a kulle. Yanzu kamar irin yadda gwamnatin jihar Kano da jihar Kaduna da makamantansu suka ɗebo almajirai suka kawo, suka dawo da su jihohi irin namu na Gombe da sauransu, kuskure ne, domin akwai yiwuwar an ɗauko mai cutar daga ciki an kawo mana ba mu da ita. Akwai yiwuwar wanda aka ɗauko bai da cutar ya zo nan ya samu muna da ita. Kuskure ne. Irin yadda yanzu gwamnatin jihar Gombe take yi na a ɗauki almajirai daga nan a kai su garuruwansu, wannan ma kuskure ne. Za a iya ɗaukar mai cutar a kai shi inda ba cutar ya jefa ta, ko a ɗauki mutumin da bai da cutar a kai shi inda cutar take, kaga an hallaka shi. Wannan kurakurai ne. Kuskure na biyu da ake yi shine, asali abin da ya kamata daga lokacin da aka ga cutar, abin da ya dace a yi sai a kulle kowane gari. An fahimta? Sai a kulle mai kowane gari. Amma abin da mu namu suke yi, kamar ka ce wato gida ne baka rufe ba, ka ƙi ka rufe, sanda ka ji an ce ɓarawo ya shigo gidan sai ka rufe. Wannan shine abin da muke. Haka ne ko ba haka bane? Kowace jiha da aka rufe a arewacin Najeriya, ba a rufe ba sanda ta yi me? Sanda cutar ta shigo. Kaga wannan kuskure ne. Amma yanzu kamar jihar Gombe, idan yanzu aka ce an rufe, cutar bata shigo ba, to ba mai shigowa, kowaye ne ya zo Gombe ba zai shigo ba. In ma can inda cutar take sun bashi ya fito, to sai dai ya gane inda zai. Ina fata kun gane wannan. Yanzu misali kamar jihar Yobe, matakin da suka ɗauka shine na ba za a shiga ba ko ba za a fita ba, amma cikin jihar ka yi ta harkokinka. Wannan yayi. An gane? Kamar yanzu abin da ya faru a jihar Sokoto, gwamnan jihar Sokoto ya ji labarin wani babban mutum yana shigowa garin, ya hana, ya ce ba zai shigo jihar shi ba. Wannan daidai ne. To abin da ya kamata a yi kenan, ba ma sai cutar ta shigo za a rufe ba, sai a rufe gaba ɗaya. Sannan majalisar da ake cewa Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ya kamata ta yi shine me? Shine ta sa ƙasar da cutar ta faru farko kawai sai a killace ƙasar, ba shiga ba fita, ba wanda zai je ƙasar kuma ba wanda zai fito daga ƙasar. In so in tallafi za a basu a duniyanci a basu. Wannan shine abin da ya kamata. Su ma jihohinmu na arewa, in sun samu mai cuta suna so su taimake shi, abin da ya kamata su yi shine me?
Suna so dan wata jiha ne, suna so su suna jin nauyin, wato ɗaukar nauyinsa akwai wahala, gwamnatin jiha su ta turo da kuɗin da za a ɗauki nauyinsa, amma kar a ɗauke shi a kai shi. Allah ya sa mun gane. Wannan shine kuskure na biyu da na fahimta. Kuskure na uku na ƙarshe, duk tare da cewa lokaci ya ƙure, shine babban wanda ina jin tsoron dalilin wannan Allah ya fushi da mu. A lokacin da su ƙasashen da suka yi girma, suka yi fice, suka shahara, suka yi tafiya mai nisa wajen kangarewa Allah maɗaukakin sarki da manzonsa, a lokacin waɗannan mutanen suke gano cewa su dawo zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, su rage abubuwa na fasadi, su kusanci Allah. Haka ne? A daidai lokacin irin jihohi namu ya zama mahukuntan sun ruɗe, kamar suna fidda hannun Allah maɗaukakin sarki daga harkar. Ina ma'anar wannan? Shine hana mutane su yi sallah, su je masallacin Allah su yi sallah, hana mutane su yi sallar juma'a. Wannan kuskure ne. Ba a taɓa yin wata annoba a tarihin duniya da za a ce mutane kar su yi sallah ba. Hasali Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan matsala ta zo ma, zafi yayi zafi, sai ce kusan ya mana shi da sallah. Sallah maganin komai ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Allah madaukakin sarki yake cewa wasta'inu bis sabri was salati.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Na'am.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Idan kana neman taimako a wajen Allah, duk abin da ya same ka a duniya, in dai kana so Allah ya taimake ka, ɗauki abubuwa guda biyu ka nemi taimako da su. Allah ya ce wasta'inu bis sabari, ka nemi taimako da yin haƙuri. Duk matsalar da ta same ka, ka jure. Ai ko a cikin annobar Annabi ya ce mutum ya zauna yayi haƙuri, ko ba haka ba? A wani hadisi ya ce fa'alam annan nasara ma'a sabari, nasara na tare da yin haƙuri. Saboda haka a yi haƙuri, in ji wa? In ji Allah madaukakin sarki. Ka nemi taimako da yin haƙuri. Duk abin da ya samu, in dai kai haƙuri, Allah zai taimake ka. Na biyu sai ce wasalati, ku nemi taimako da yin sallah. Duk abin da ya rikice, a yi sallah. Shi yasa idan rana ta kisfe, Annabi ya ce ku zo a yi sallah. Idan wata ya kisfe, Annabi ya ce ku zo a yi sallah. Kusuful kamar da kusuful shams, duk me ake? Sallah ake. Idan aka yi fari, ya ce a yi me? A zo a yi sallah. Saboda haka ku yi sallah, ku roƙi Allah maɗaukakin sarki. To amma sai ya zama mu namu kamar ka ce faɗa suke da Allah a wannan lokacin. Babu inda likitoci suka ce ka a yi sallah. Wannan doka ce ta su gwamnatocin kansu. Kan wannan matsalar na tattauna da likitoci in bincike su kan wannan matsalar tsakanin cikin jihar mu ta Gombe da sauran jihohin Najeriya da ma sauran ƙasashen duniya, likitoci da suke da rai a faɗin duniya a yanzu. Na tattauna da likitoci ɗaiɗai har guda 29 kan wannan matsalar. Kowa da abin da yake faɗa. Har yanzu likitoci ba cewa suka yi ka a yi sallah ba. Su abin da suke faɗa shine kar a yi cinkoso gurin da al'umma za su haɗu da yawa, akwai haɗari. Idan al'umma za su haɗu, to a rufe hanci da baki, a sa wannan abin. Sannan idan za a yi mu'amala, a wanke hannu. Idan aka gaisa ko aka taɓa wani abu, a sa wannan sanitizer ɗin a abin nan ɗin hannu. Wannan shine abin da suka faɗa. Idan taro ya yi dole sai an taru, to ya zama alal aƙalli akwai mita 1 tsakaninka da ɗan uwanka. Wannan shine abin da likitoci suke faɗa. Saboda haka cewa kar a taru a haɗu a masallaci, wannan wani abu ne kawai, ba wai fatawar likitoci ba ce. Kawo yanzu, har yanzu ban ji likita da muka yi wannan maganar ya ce ya kamata a yi haka ba. An gane wannan? Idan matsala ta faru, Allah maɗaukin sarki ya ba mu hanyoyi guda biyu da za mu samu waraka. Hanya ta farko, mu mayar zuwa ga Allah, shine dogaro da Allah, a yi tawakkali. An gane wannan? Shi yasa Annabi ya ce tare da tabbacin ba abin da zai same ka sai me? Sai abin da Allah ya hukunta maka. Tawakkali kenan, ka dogara da Allah. Hanya ta biyu shine akzu bil asbab, kai riko da sabubba. Duk abin da aka ce da kai in kayi kaza kaza din na iya faruwa, to in ba saba wa shari'a yi karar ba, a kiyaye shi. An gane? To duk lokacin da abu ya zo sai ka ɗauki ɗaya ka bar ɗaya, to Allah zai ƙyale ka, zai cire hannunsa. Idan ka ce na dogara da Allah kawai, Allah yayi yadda kawai yayi yayi, amma akwai abubuwan da aka ɗora maka ka ƙi ka yi, to ba ruwan Allah. Wannan ba tawakkali ba ne, dan ya baka umurni ka ƙi ka bi. Sannan idan kuma ka ce a'a, yanzu kai kana da abubuwan, ka gano ga abubuwan da za ka yi ka kiyaye, sai kake nuna ba ruwan Allah, nan kawai sun ishe ka. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To kusan ka ce mu yanzu abin da gwamnatocinmu suke yi wa Allah ke, ba za a je a yi ibada ba, ba za a je a taru a ce masallacin Allah. Hasali ma akwai tsoron da nake ji kar Allah ya tuhume mu, Mu shiga cikin mutanen da Allah madaukakin sarki ya ce wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Allah madaukakin sarki yake cewa ba mafi zalunci sama da mutumin da zai hana ɗakin Allah a ambaci sunan Allah a ciki, wasa fi karabiha, har ma ya taimaka wajen rushe masallacin. Yanzu mahukuntanmu ba abin da ba su yi ba cikin wayannan biyun. Na farko, sun hana ambaci Allah a ɗakunan Allah ko ba su hana ba? Na biyu, sun rushe ɗakunan Allah, rushewa alma'anawi, ba wai a sa gireda a rushe ba, rushe su ta hanyar da sai dai a rufe su a shiga cikin gidaddaji. Rushewa ne ko ba rushewa ba ne? Rushewa ne. Dan Ibnu Kathir yake cewa rayan masallaci da Allah madaukakin sarki yake magana shine a gina shi, a tsaftace shi, duk wani abu da ake buƙata na ado a bashi. Sannan na biyu, a riƙa karantarwa, a riƙa ɗabbaka addini a cikinsa. Wannan shine raya masallaci. To idan kenan ba a yi wannan ba, an kashe shi kenan. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka wannan kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba. Ina fata mahukunta za su kalli wannan, su yi gyara akan wannan, su tuba, su yi istighfari dan neman Allah madaukakin sarki ya kawo mana ɗauki, Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita. Amma ba daidai ba ne a rufe guraren ibada. Wallahi ka ce kamar ma dokar kan guraren ibada aka sata. Tunda misali akwai masallatai da aka tura jami'an tsaro ranar Juma'a saboda koda wasu za su je. Dan me ba a tura jami'an tsaron irin bakin kasuwa ba koda wani zai je kasuwa? Dan me ba a tura jami'an tsaron irin wasu wurare da aka hana ba koda wasu za su je? Ga wuraren sana'o'i da yawa, mun ga da yawa an bubbuɗe. Dan me ba a tura jami'an tsaro ba ko wani zai yi gigi ya zo ya buɗe? Amma aka tura bataliyar jami'an tsaro su je masallaci ko da wani zai yi gigi zuwa masallaci. Kenan da Allah ake faɗa? Wani irin hali muka shiga ne? Allah ya yi fushi, ya jarrabe mu, kuma muna nuna ma Allah ya yi duk abin da zai. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Da fata mahukunta wannan abin zai isa zuwa gare su, kuma za su tuba su gyara wannan laifi suka yi Allah, su tuba su koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, su yi istighfari. Ba ƙaramin laifi ba ne. Allah madaukakin sarki ka gafarta mana, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana mafita, Allah madaukakin sarki ka sa mu dace. Malamai da ake zargi kuma dangane da ganin cewa malamai sun ce a yi biyayya, ku gane cewa a aƙidar Ahlus Sunna, kamar yadda na fara faɗa a baya, babu tawaye. Malamai sun ba da fatawa ne saboda kar mu zama kawarij, ba wai don suna jin daɗin lamarin ba. Ina fata an gane wannan. Idan har kana jin zafin abin, to har yanzu baka fita cikin imani ba. Domin hadisin Tirmizi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi, wa dhalika adaful iman. Idan mutum ya ga mummunan abu abin ki a cikin ku, to ya kawar da shi da hannu. Hukumomi suka saka, za mu iya karwa da hannu? Ba za mu iya karwa da hannu ba, in ba muna son mu jefa al'umma mu cikin matsala ba. Idan ba za ka iya wannan, Annabi ya ce ka kawar da bakinka. Da bakinka shine ka faɗa, ka fito ka bayyana wa duniya matsayarka. Idan ma wannan ya gagare ka, ka kyamaci abin a zuciyarka. To wayannan abubuwa guda biyu dukkaninsu muna yi. Mun kyamaci abin a zuciya ko mun fito mun bayyana wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Kuskure, Allah ka gafarta mana kuma ka shafe shi cikin zukatanmu. Allah madaukakin sarki ka kai wannan zuwa ga kunnen duk wanda ya kamata ya zama ya ji ta, mai ruwa da tsaki, kuma Allah madaukakin sarki ka karkato zukatansu su fahimci wannan. Allah madaukakin sarki ka yaye mana damuwoyin da muke ciki. Allah madaukakin sarki, marasa lafiyan mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar Allah ka ƙara mana lafiya, wayanda ka jarrabe su wannan ta zama ajalin su, Allah ka karɓi shahadar su. Mu da ka jarrabe mu, Allah madaukakin sarki, in ma bata zama ajalin mu ba, Allah madaukakin sarki ka ba mu ladar da kai alƙawari zaka ba wanda ka jarraba da wannan ladar shahidi. Allah madaukakin sarki, damoyi da al'umma suke cikin na fatara da talauci da yanayi, Allah bayinka ne, Allah ka tausaya musu, ka kawo musu ɗauki. Allah madaukakin sarki ya kawo mana tallafi. Allah ya tabbatar da diga mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Daga ƙarshe ina tawassuli da wannan aiki da kuma sunayen Allah da siffofinsa maɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki ka ji kan mahaifina, ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ka gafarta masa. Allah maɗaukakin sarki ka sa ƙarshen wahalarsa kenan. Allah ka karɓi bakuncinsa da ma sauran al'umma musulmai gaba ɗaya. Iyayenmu Allah ka faranta musu duniyarsu da lahirarsu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.